Rashin tsaro na ci gaba da ƙara tsananta a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, lamarin da ya sa ba wai talakawa kaɗai ke fuskantar barazana ba, har ma jami'an tsaro da shugabannin siyasa. Sabbin bayanai daga majiyoyin tsaro sun nuna yadda hare-haren 'yan ta'adda ke ƙara tsananta a jihar Borno duk da irin ƙoƙarin da ake yi na shawo kan matsalar. Wasu rahotanni sun nuna cewa akalla sojoji takwas ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 23 suka jikkata sakamakon wani mummunan hari da mayaƙan ISWAP suka kai kan wani sansanin soji da ke ƙauyen Cross Kauwa. Rahotanni sun ce kusan mayaka 70 ne suka kai farmakin, inda suka iso kan babura tare da buɗe wuta mai ƙarfi, lamarin da ya janyo artabu mai zafi tsakaninsu da dakarun sojojin Najeriya. Wani jami'in soja ya tabbatar da cewa harin ya faru ne a ranar Litinin, inda aka shafe sa'o'i ana musayar wuta kafin maharan su ja da baya. Majiyoyi daga ƙungiyoyin 'yan sa kai masu taimakawa sojoji sun ce maharan sun fito ne daga sansaninsu da ke tsibirin Dabar Masara da ke a yankin tafkin Chadi, yankin da ya daɗe da zama maɓoyar 'yan ta'adda. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke nuna cewa ƙasa da makonni 2 bayan isowar sojojin Amurka zuwa yankin Arewa maso gabashin Najeriya, mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun ƙara zafafa hare-haren su a sassa daban-daban na jihar Borno. Masana tsaro na ganin hakan na iya zama martani ko kuma yunkurin nuna ƙarfi daga ƙungiyoyin 'yan ta'addan. A cikin watan da ya gabata ma hare-hare sun fi shafar sassan Borno ta kudu da kuma ta arewa. A yankin Baga, rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'adda sun ƙona manyan motocin dakon kifi da kuma kayan masarufi, abin da ya katse harkokin kasuwanci da kuma jigilar kayayyaki. Wannan lamari ya ƙara jefa mazauna yankin cikin fargaba, tare kuma da tsananta matsin tattalin arziki da kuma ƙarancin abinci. Haka kuma a yankin Dambuwa an kashe wasu sojojin Najeriya a wani hari da aka kai wa dakarun tsaro, lamarin da ya ƙara tayar da hankulan al'umma kan yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Wasu 'yan siyasa da manyan jami'ai sun ci gaba da zama a manyan birane kamar birnin Abuja da kuma Lagos, sakamakon fargabar komawa garuruwansu da ke fama da hare-hare. Al'ummar jihar Borno na ci gaba da kira gwamnati da kuma hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi sosai wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, tare kuma da ɗaukar matakai masu ɗorewa domin daƙile hare-haren 'yan ta'adda da dawo da dawwammamen zaman lafiya a yankin. Sahura Usman, FVM Hausa International.